Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da haka. Barkamu da sake saduwa da ku akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Alhamdulillah, a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne da muka saba yin bayani dangane da abin da ya shafi fa'idoji da kuma ainihin wasu ilimin muka karatuttuka masu matuƙar amfani, masu girman gaske, musamman fannin da ya shafi ilimin falaki, wato ilimin astronomy, ilimin hisabi, da kuma ɓangaren da ya shafi ilimin ramli, da fannin da ya shafi ilimin fassara mafarki da wasu fannoni daban-daban. Ɓangaren da ya shafi itatuwa, ganyayyaki, saiwoyi da kauciccika da dai ainihin a ma iya cewa wato furanni da makamantansu duk mukan tabo. Haka ɓangaren sunayen Allah daban-daban waɗanda suke ɗauke da fa'idoji da kowace irin buƙata da kake buƙata a gurin Allah, in ka roƙe su Allah zai biya. Walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha, qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. Akwai sunaye daban-daban na Allah da ake roƙansu da su. To alhamdulillah, kasancewa muna cikin watan azumi, akwai manyan fa'idoji masu girman gaske da za mu ci gaba da bayani in Allah ya so yarda. Kuma muna godiya da al'umma da suke tare da mu, masu subscribing da masu liking da masu comment da masu sharing da ma waɗanda suke mana addu'a ta fatan alkhairi, musamman akan shafinmu na WhatsApp da sukan turo akan lambar waya da kuma Telegram group ɗinmu kenan. Kuma domin ci gaba da samun fa'idoji da kuma wasu asrar daban-daban, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing in baka danna ba ko in baki danna ba. Bayan an danna subscribing, sai a danna alama ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne za a baka ainihin sanar da kai duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida, za a sanar da kai domin ka samu daman a saurara ko kuma ka fahimci abin da muke magana a kai. Sannan lambar mu da muke magana ko muka saba yin bayani game da shafinmu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 sai 2289. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Yau za mu ɗora ne dangane da wata fa'ida mai matuƙar amfani, mai girman gaske, wanda sirri ne na Yasin mai matuƙar tasirin gaske wajen samun biyan buƙata. Kowace irin buƙata aka tasa gaba, in Allah ya so yarda ana samun natija, ana samun nasara da biyan buƙata. Aiki ne mai matuƙar tasiri mai kuma girman gaske ga duk wanda Allah ya ba iko, in aka jaraba za a samu biyan buƙata. Har ma ana makirari da shi sirrin, wato sirri ne wanda ba abin da ke tare shi, kamar a ce nukiliya kenan, ko kuma a ce mai tafiya da ƙarfi cikin yardar Allah, cikin ƙudura da irada na Allah. Wannan sirri sirri ne mujarrabi ne, yasin mai matuƙar tasiri mai kuma girman gaske.
Sirri na fara kamar ka: Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sirri ne wanda yake farawa da ana farawa da istighfari kafa 100 farko kenan. Idan kai alwala ko kika yi alwala, aka yi sallah nafila raka'a biyu, Fatiha da alam nashraha, Fatiha da iza ja'a. Bayan an sallame, sai a ainihin karanta istighfari kafa 100, salata annabi 100, la ilaha illallah 100. Wannan shi ake kira miftahul amali, ma'ana mabudin aiki kenan. Za a sa turare mai kyau mai kamshi, in so samu neman da alƙalin 10, sirrin ya fi ƙarfi, sai a amfani da shi. Bayan an shafa turaren, sai a fara aikin. So ana farawa da istighfari kafa 100, summa sannan sai a karanta la ilaha illallah kafa 100, mi'at kenan. Sai Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim mi'at, kafa 100. Sannan summa ya qara'u Yasin, sannan sai a karanta surati Yasin ila mubin ula, ila mubin al-awwal kenan, zuwa mubin na farko. Yasin tana da mubin mubin guda bakwai. To idan aka ɗauko daga farkon Yasin ɗin, in aka zo mubin na farko, sannan sai a tsaya. Su mai qara'u Fatihatul kitabi, sannan sai a karanta Fatiha 50, kafa 50, astaghfirullah, istighfari mi'at, kafa 100, summa ya mubin, sannan sai a karanta ya mubin, sunan Allah mubin, wanda kuma kamar yadda muka faɗi, sirrin Yasin ɗin yana tafiya ne a dukkanin mubin. Yasin tana da mubin guda bakwai. Sai a karanta ya mubin, ya mubin alifun, kafa 1000. Sannan sai a yi wa annabi salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim alifun, kafa 1000, salatin kafa 1000. To a sirri na farko kenan. Sun mai qara'u astaghfirullah mi'a, sannan sai a karanta istighfari kafa 100 kuma har ila yau. Sai la ilaha illallah mi'a, la ilaha illallah kafa 100. To wannan shine wato aikin da aka yi a mubin na farko kenan idan aka zo. Adadin aikin da ake yi a mubin na farko kenan idan aka zo. Sannan summa yarji'u ila ra'as Yasin, sannan sai a koma farkon kan Yasin din. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim, hadde zuwa ila mubin thani, hadde zuwa kan mubin na biyu. In aka zo mubin na biyu, to sai a tsaya, sun mai qara'u, sai a karanta Fatihatul kitabi 50, sai a karanta Fatiha kafa 50, astaghfirullah za a karanta mi'a, kafa 100, summa ya mubin alfaini, sai a karanta ya mubin, ya mubin, ya mubin kafa 2000. Summa sannan sai a karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim alfaini, sai a annabi salati kafa 2000. Idan aka zo mubin na biyu kenan. Summa ya qara'u, sannan sai a karanta astaghfirullah, sai a karanta istighfari kafa mi'at, kafa 100. Summa ya qara'u, sannan sai a karanta la ilaha illallah mi'a, sai a karanta la ilaha illallah kafa 100. Wannan shine aikin da ake yi a mubin na biyu kenan. To sannan kuma bayan an gama wannan aiki, sun mai yarja'u ila ra'asi Yasin, sannan sai a koma zuwa kan Yasin, sai a karanta daga farko ila mubin salis, zuwa mubin na uku. Su mai qara'u Fatihatul kitabi, sannan sai a karanta Fatiha 50, kafa 50, sannan sai a karanta astaghfirullah, istighfari mi'a, kafa 100, summa ya mubin salasa alafun, sai a karanta ya mubin, ya mubin, ya mubin kafa 3000. Summa sannan sai a karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim salasa alafun, sai a karanta salatin annabi kafa 3000. Summa astaghfirullah mi'a, sannan sai a karanta salatin annabi kafa 100. To bayan an karanta salatin annabi kafa 100, sannan sai a karanta la ilaha illallah kafa 100. To bayan an kammala, sannan sai a wannan aikin mubin na uku kenan. So sannan kuma sai a suma tarji'u ila ra'asi Yasin, sai a koma kuma zuwa kan Yasin din, sai a karanto daga farko zuwa mubin rabi'u, zuwa mubin na huɗu. In aka koma daga farko zuwa mubin na huɗu, to in an zo mubin na huɗu sai a tsaya su mai qara'u, sannan sai a karanta Fatihatul kitabi 50, Fatiha kafa 50, Sannan sai a karanta astaghfirullah mi'a, istighfari kafa 100. Sannan sai a karanta la ilaha illallah mi'a, sai a karanta la ilaha illallah kafa 100. Summa ya mubin, ya mubin arba'ata alafin, kafa 4000. Sai a karanta ya mubin kafa 4000. Summa salatin nabi, sai a karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, sai a karanta arba'ata alafin, kafa 4000. Sannan sai a karanta astaghfirullah mi'a. Sai a karanta istighfari 100 bayan an yi salatin annabi 4000. Summa ya qara'u la ilaha illallah mi'a, sannan sai a karanta la ilaha illallah kafa 100. To wannan shine aikin mubin na huɗu kenan. Summa yarju ila ra'asi yasin ila mubin sa'a ila mubin khamis, sai a koma daga farkon yasin zuwa mubin na biyar. Idan aka zo mubin na biyar sai a tsaya. Summa ya qara'u fatihatul kitabi, sannan sai a karanta fatihatul kitabi 50 kafa 50. Summa ya qara'u, sannan sai a karanta astaghfirullah kafa 100 mi'a. Summa la ilaha illallah kafa mi'a, taqra'u mi'a, ma'ana sai a karanta la ilaha illallah kafa 100. Summa ya mubin 50 alfa, kamsata alfa, alafin, kamsata alafin, sai a karanta ya mubin kafa 5000. Summa Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim kamsata alafin, sai a karanta salatin annabi Allahumma salli ala Muhammad wa sallim kafa 5000. Summa ya qara'u, sannan sai a karanta astaghfirullah mi'a kafa 100. Summa la ilaha illallah mi'a, sai a karanta la ilaha illallah kafa 100. Summa yarju'u, sai to wannan aiki kenan na mubin a na biyar kenan. Summa yarju'u, sannan sai ka karanta ila ra'asi yasin, sai ka juya daga farko zuwa kan yasin, ila mubin sadis, zuwa mubin na shida. Sun mai qara'u fatihatul kitabi, sannan sai aka karanta fatiha 50 a kafa 5000. Sun mai qara'u astaghfirullah mi'a, sai a karanta istighfari kafa 100. Sun mai qara'u la ilaha illallah mi'a, sai a karanta la ilaha illallah kafa 100. Summa a ya mubin sittata alafin, sai a karanta ya mubin kafa 6000. Sai Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim sittata alafin, sai salatin annabi kafa 6000. Summa ya qara'u astaghfirullah mi'ati alafin, summa ya qara'u astaghfirullah mi'ati, sai a karanta istighfari kafa 100. Summa la ilaha illallah mi'ata, sai a karanta la ilaha illallah kafa 100. To wannan aikin mubin na shida kenan. Summa yarju ila ra'asi yasin, sannan sai a koma zuwa kan yasin ila mubin sadis, ma'ana ɗauko karatun daga farkon yasin zuwa kan mubin ila mubin sabiu, zuwa mubin na bakwai kenan. Sun mai karau, sannan sai a karanta fatihatul kitabi, fatiha 50 kafa 50. Sun mai kara'u astaghfirullah, sannan sai a karanta istighfari mi'ati, sai a karanta kafa 100. Sun mai qara'u la ilaha illallah mi'a, sai a karanta la ilaha illallah kafa 100. Summa ya mubin sab'ata alafin, sai a karanta ya mubin, ya mubin, ya mubin, ya mubin kafa 7000. Summa sannan Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim sab'a alafin, sai a karanta salatin annabi kafa 7000. Summa ya qara'u, sai a karanta astaghfirullah mi'a, istighfari kafa 100. Summa la ilaha illallah mi'a, la ilaha illallah kafa 100. Summa yarji'u ila ra'asi yasin, sai a koma zuwa farkon kan yasin, ila kun, ma'ana zuwa in aka faɗi kun, inna ma amurku izara shine ya qul lahu kun, ana faɗin kun sai a tsaya, sai a faɗi buƙatu abin da ake so, kaza wa kaza da kaza kaza kaza, duk dai a faɗi buƙatu a gurin Allah subhanahu wataala. Sannan sai a ce fa yakunu, bayan an gama faɗin buƙata sai a ce fa yakunu fasbana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. An ƙara shi ƙarshen yasin ɗin kenan. To wannan yasin ɗin wasu ma suna mata kirari da nukiliya. Tamamiya ce mai girman gaske, mai ƙarfin gaske, mai matuƙan tasiri wanda take tafiya. Mubin ɗin ya mubin yana ƙaruwa da dubu ɗaya ɗaya. A salatin annabi shi ma yana ƙaruwa da dubu ɗaya ɗaya, amma fatiha da istighfari da la ilaha illallah duk suna nan akan adadinsu da akan yi ɗari ɗari. Idan an so sirrin ana iya yin shi zama guda kamar yadda muka yi magana, muka yi bayani, har tsawon kwana 7 sirrin ya fi ƙarfi a haka. Amma ana samun abin yanka mai kyau in so samu, A samu rago babba, ya danganci da ƙarfin mutum, ko kuma a dafa abinci a yi walima, a samu turare mai kyau in za a fara aikin. Ana iya yin aikin ko da daddare, ko da rana, ko da safe, ko da yamma, duk sanda aka samu sarari da dama. So in kuma mutum ba zai iya yin aikin haka a zama guda lokaci ɗaya ba, to zai yi shi gaba-gaba kamar yadda muka kasafta shi aikin kwana 7. Idan aka zo mu bi na farko, sai a yi addu'a, a roƙi Allah, sai a je gobe in aka ɗauko daga farkon Yasin ɗin aka zo mu bi na biyu, duk abin da muka magana za a yi karance-karance su Fatiha kafa 50, su istighfari 100, su salatin Annabi yana ƙaruwa. In rana farko ne kafa 1000, rana ta biyu ne kafa 2000. Haka shi ma mubin ya mubin yana ƙaruwa. Haka ake aikin har a kammala. Amma dai in aka yi aikin zama guda kuma tsawon kwana 7 ko kwana 3, ya danganta da ƙarfin buƙata da girman buƙatar da kuma yadda aka shiga aikin. To yana da ƙarfin gaske, ana samun natija, ana samun biyan buƙata. Idan Allah ya so ya yarda, a cikin yardar Allah za a ga abin ajaibu na gurin samun biyan buƙata. In Allah ya so yarda. Muna addu'a da fata alkhairi ga dumbin al'umma da suke kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. A ci gaba da kasancewa, insha Allah Rabbi za mu yi ƙoƙari mu ci gaba da fito da wasu fa'idoji da manyan asrar wanda suke da alaƙa da bugu na alƙalma da kuma sauran wasu hanyoyi na tasrifi da ɓangaren abin da ya shafi addu'o'i wanda za a roƙi Allah a samu ijaba, a samu biyan buƙata akan wasu abubuwa daban-daban na rayuwa. Domin ci gaba da samun fa'idoji ko wasu asrar, sai a yi ƙoƙari a danna ko ki danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafi mu na WhatsApp ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Gwani Mai Ismi TV.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.